Sara. Mazoto.
Ai bai ci da.
To ai.
Nan za ka yi. Ni da bai ka nan za ka yi. Ba sa ma shayi ta'ala kuma na ƙasa. Yawwa. To a sha shayi kanawa.
An san an ce majalisar shayi tana da fawa ko? Ina 'yan tatin tatin ɗin nan?
Ɗan fotin fotin.
Ba su ma je kotun ba, tatin tatin.
Oh. Wayannan mutanen?
Ku tuba.
Sun fito sun fito kwansu da kwarkwatar su. Wai me suke nema ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna na fi zuba wanda aka fi sani da Official. Muna kira ga ƙungiyar nan ta tatin tatin da ta tuba ta kawo nagari su goyi bayan gaskiya, saboda sun jagoranci sun samu mun ji kunya a garin nan ko?
Eh to. Ni ta waje ta je fotin fotin ce ba na da wata tatin tatin.
Yauwa, ga Mustapha Muhammad, ba wani tatin tatin wallahi ba ma yi. Yauwa da kyau.
To ga wani ma naji yana magana. Oga, wai me ƙungiyar tatin tatin ɗin nan ne? Mu fa ba mu gane ba. Wala wata ƙungiya ce ni ma ba san.
To a'a, ba za mu ba. Muna live ne yanzu ai kawai sai ka ji maganar ta tafi. A'a.
Game gani, game gani. Game gani. Na ta nemo a nemo da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'ar wannan dandali, muna muku fatan alkhairi daga naku Hafizu Uba wanda aka fi sani da Official. A maganar gaskiya, Najeriya tana cikin wani yanayi na neman taimako, kuma ya kamata ƙungiyar celebrity ɗin nan da ta dubi Allah, ta dubi ma'aiki, ta kawo abu mai ɗorewa, ta kawo mana wanda talaka suke so, ba wai wanda burin kansu ba. Kan ku ga an raba muku miliyan tatin tatin kun shigo kun dawo, ku yi tunanin cewa za ku juya talakawa akan wannan rabo da kuka yi na miliyan tatin tatin, kuka kafa ƙungiya mai suna tatin tatin.
Dama miliyan tatin tatin aka
Wallahi miliyan tatin tatin aka ba su.
Kai bayan Allah ku ji tsoron Allah wallahi.
Shine da suka rikice sai suka sa ƙungiyar suna tatin tatin.
Eh, ga Ahmad Muhammad Inuwa ya ce ba wani tatin tatin wallahi, ko wannan ne kawai. Na fa yadda da kai ga Rafa'i, Rufaida ko Rufaida ta ce tatin tatin.
Kai da malam, ko yunwa kake ji ne kake neman ka min talla?
Rufaida.
Rufaida.
Rufaida Galadima.
Rufa'i aka ce da Allah.
Oh, Rufa'i Galadima. Wannan ba mu babu mana jam'iyya.
Mai jan baki, mai jan baki, kana ji na? Ko dai yunwa kake ji tukunna yanzu kuma ka take cikin ka da abinci?
Na koshi wallahi, shayi ne kawai nake sha.
To gaskiya bana za mu yi alkawari ko miliyan nawa nawa za mu samu, ba za mu kawo wanda bai cancanta ba, kuma ba za mu bi waɗanda suke ganin su ne za su yi wa kansu mafita ba, domin kowa mun fahimci mafitar kansa yake dubawa. Magana Allah, Najeriya yanzu tana cikin wani yanayi wanda take da buƙatar jajirtattu masu tsoron Allah, kuma wanda za su kishin al'ummar wannan ƙasa tamu, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Kun haɗa wani tawaga kun tafi an ba ku tatin tatin, kun dawo kuna ta damun mutane da tatin tatin. To wallahi ko 40 40 ne wallahi ba ku isa ba. Ko 40 40 ne, ba tatin tatin ba.
Harkar nan dai ta tatin tatin, magana ta domin Allah da ganin ta akwai zalunci cikin ta. Ni fa ban fuskanci wani tatin tatin ba. In dai har za a fuskance ta, a zauna da mu mana mu ji yaya ƙungiyar take ta tatin tatin.
Ba wani zama, ba wani zama, ba wani zama.
A'a. Mu
Tatin tatin kawai dai harka ce ta a tsunkumi a sunkuma a jiyu ko na jiyunka.
Allah.
Allah wallahi. Harka ce.
Gane mata. Wai tatin tatin. Kai da Allah, ko wai talaka ba sun waye ba. Yawwa, kar ku zo ku wani yau da talaka wallahi wata tatin tatin ba ma yi.
To.
Mutane ma sun waye. Na gode Allah da mutane suka fahimci irin wannan abu, musamman yadda in ma kun zo kun karɓi kuɗin mutum, kun raba tatin tatin, kun ba da motoci, to al'umma sun gane. In sun karɓa, to za su bi daidai, za su bi tsari. Kuma Allah ya shirye ku, ya ganar da ku, ya ɗora ku a hanya madaidaiciya, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Mutumina.
In ba haka ba wallahi.
Wannan ai kan naka ne tatin tatin, ko kanka suka kalla ne?
Allah ko.
Wallahi na ga yi wa wata cikin kiru.
Eh wallahi.
Ga nan gefen, ga ɗaya nan, nan kuma ga tiri, in aka haɗa tatin.
Eh wallahi, ni ma fa kai na tatin din nake ja wallahi, ba sai dai ban gane irin taku tatin din ba. Tatin a baku miliyan 30 30 kusa a aljihu kurin, ku zo ku ce mana ba za ku mana wai tatin tatin. Ba ma yi, ba za mu ba.
Ba maganar sulhu, ba kayan sulhu, babu magana. To ga wani nan, Abbati. To Abbati, ina ga kai ma ka samu tatin tatin ɗin ko? Ka bi da shi aka ba da tatin tatin ɗin. Ka ji tsoron Allah wallahi.
Ga wani nan, Nisaiba Muhammad ta ce na bi tatin tatin da gudu. Allahu akbar. To ai malama Nisaiba, ban fa gane kin bi tatin tatin da gudu ba, ma'ana ba kya yi kenan.
Ba ta yi, ai ta gaskiya za ta bi.
Prince Kabiru ice kai, ice ha ha ha, tatin tatin. Allah kai mu lokacin na bi tatin tatin da gudu. A'a, ban gane ba ba. Gaskiya tatin ɗin nan ba ta zo da farin jini ba.
Da farko muna roƙon Allah ya bamu iko na faɗar gaskiya da aikata gaskiya a wannan page namu, domin mu ba da gudunmawar da ya dace ga al'umma, saboda wannan ƙungiya da muke ganin ta fito, irin ta ce ta fito ta ba da gudunmawa a tun 2011, 2015, 2019 ko? To yanzu gaskiya insha Allah ba ta yi tasiri ba, saboda talaka ya waye.
A daina zalunci, zalunci ba shi da amfani. Eh, ko me za ka yi, yi gaskiya kurum, yi gaskiya kurum. Ba wani wai tatin me, ai wallahi ko 15 15 ce ba ma yi.
To ga Bashir Yusuf nan ma ce wannan gaskiya ne, tatin tatin 00.
Fatima Muhammad, Allah sarki Fatima, ta ce tambaya ta menene tatin tatin? Fatima, mu ma ba mu sani ba wallahi. Hajiya Fatima, tatin tatin ba mu sani ba.
Bara mu gaya muku ma'anar.
Fatima Muhammad.
Kai ɗaya an gaya maka ma'anarta.
Ya aka yi kasan ya karye, Ali?
Da farko sun kawo.
Fatima Muhammad ta ce ba bismillah shayi. Fatima Muhammad, bismillah.
تفضل تفضل. أنت تخرج إلى الماضي مشكلة ذهب إلى قتر قتر ويحب يحب.
تفضل. Gaskiya ne. Fatima, kin ji wani abu da yake cewa wai kacar kacar.
Kai matsala larabcin gida kake yi, mu da muka zamu.
Mustapha Awal, Bakon Musa, Oroman Niger.
Kai, Ali, Me ya kawo zancen rasa
Kan mu ne. Muka muna kallo. Allah sarki.
Ok, shi ma ashe ba biye ba, Abbati ya dawo. Abinda nake nufi, na bi tatin tatin da gudu babu wando. Wallahi kure mata, kure mata gudu wallahi. Kure mata gudu.
Gaskiya Allah ya ka wallahi. Haka kuma zaka koma ba Allah abadan Allah.
Ya bi gaskiya.
Maimakon ka mara musu baya ka ce ka bi tatin tatin. To wallahi ba bayan su. Ashe kai ma dan namu ne. Yace ni ban gane menene tatin tatin ɗin nan ba. Da alama dai wannan tatin
Daya ga Ibrahim Datti nan, ga Usman. Usman, ya ake ciki ne? Sai mun rushe wannan tatin tatin din, ba su ƙara kafa gwamnatin zalunci ba.
Ai duk ran da mijinsa ya zo ɗaukan mata.
Ga Fatima Muhammad ta ce me?
Sai abin da hali ya yi.
Ta ce ni ma ko na fara.
Kuma Usman, kai ma za mu
Larabcin ne. Gaskiya Fatima.
Za mu zo a yi tafiyar gaskiya da gaskiya. Najeriya musulmi muke da buƙata, sannan kuma mai kishin arewa.
Dukkanin abubuwan da ake yi yanzu.
Fatima Muhammad ta ce ni ma ko da fara larabcin nan ne. Fatima, ki fara, tafaddat tafaddat.
Malama Fatima, anti hibbu hibbu o hibbu ya habba, anti hibbu hibbu ko.
Wurin Prince
Ga Abba Usman da ya ce wannan gaskiya ne, gwara ka kawo a fito.
Prince Shamaki ce ana yi muna jin daɗi. Usman Ibrahim Datti, a'a, Allah sarki, babban edita na Kannywood ɗin Hausa fim gaba ɗaya. Yace ya kamata a rufe sha ba me ce ne.
Ya kamata a rushe, ya kamata a rushe tatin tatin. Ai babu wata ƙungiya da za ta fito ta ƙara kafa mana wai a ce a zo a yi ɗoɗar ko a zo a yi kaza, a zo a yi mai eh.
Babu shayin nan.
Ya na ga wani gudaje gudaje a
Ni wallahi tallahi tafarnuwa ce. Ai ni da yake da Nijar ne Saudiya.
Babu wata ƙungiya da za ta zo ta ƙara warewa ta ja talaka ta haɗa shi da 2,000. Su ma 'yan uwan mutanen nan haka ne kenan. Allah, ana raba 2,000 ana cewa a tafi tatin tatin.
Ba ma yi. Allah ya kiyaye ni tatin tatin. Aisha Abdul ta ce ku ne kuke yin tatin tatin din? A ba mu ba ne wallahi. Aisha, Aisha, Aisha wa ma ba mu ba ne. Abbati senior, senior.
Da farko kana ji na malam, wannan page zai ci gaba da kawo ra'ayin talakawa ga wannan page, kuma su za su fitarwa da kansu 'yan takara.
Kwarai kuwa.
Ka gane, mu kuma sako ne namu isarwa, saboda wannan ƙungiya tunda ta fito muka ga sun tafi gurin masu ɗaura kugun nan, sun tafi su je su kakaba wa mutane wani yahudanci a sama. To in Allah yadda ba su samu nasara ba, kuma za su dawo su rungumi namu na gida wanda yake da kishin al'umma, yake da kishin Najeriya, musamman musulmi. Kowaye, ni ba ni da wani ɗan takara, ko ba haka ba?
Haka yake wallahi.
Ba ni da wani tsayayyen ɗan takara wanda talakawa page ɗina suke yi, ni ma shi zan yi maganar gaskiya. Amma maganar tatin tatin deleted, deleted.
Wannan shafi ne na talakawa kawai.
Deleted.
Korafinsu.
Mutumin nan da ya haɗa kwamitin nan na tatin tatin, kuwa ya san cewa ra'ayinsa ga inda ya dosa, ra'ayin da ya rufa masa asiri na yake yi. Dan ya ce nan zai yi, ba za mu ce masa a'a ba, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Ka je ka yi tatin tatin ɗinka, amma kai kaɗai, ba za ka tsoma talaka ba. Ka san talaka mu, wani in ya fito ba abinci ba waye, aka ce ga 5,000 tatin tatin, cewa zai mu je ɗora na babur.
To ga Kabiru Sajo, Kabiru Saje Sajo ice kan mage fa ya riga ya waye, ba mu ba wani tatin tatin.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Mu kowaye ya zo, amma banda tatin tatin.
Wannan haka yake.
Tatin tatin is deleted.
Is deleted.
Ko?
Mun goge tatin tatin, ba ita babu kayanta. Ba mu yadda ma da ƙungiyar tatin tatin ɗin nan ba.
Ana Ana ƙoƙarin a dawo 1-1, amma ya tsallake a tafi tatin tatin.
Guje ta. Wannan zalama ai ta yi yawa.
Haba.
Haba. To, ga wani nan, ga wani nan, ga wani nan mai suna na.
Ibrahim Lambu, gaskiya ne. To ka san ni daɗi na da tallan gaskiya tana da daɗi.
Ga Aisha Abdul.
Aisha Abdul kuma, ai yau tatin tatin ɗin kuna shan ti ba bismillah. An ta ƙurudi ilal babi mishkila ya rahamu ilal kacar kacar. Buɗe baki ki a ba take da suna Aisha, buɗe buɗe.
Yawwa.
Yawwa, tafaddal ilal khairatul adili.
Kin gani ko? To wannan shine bismillah ki, Aisha Abdul.
Yawwa, ko ba?
Zan iya in tura miki shi through what? Through WhatsApp ake so ne ko WhatsApp? Through WhatsApp. Lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi, lokacin yayi.
Tunda Allah ya sa akwai mata a wannan page, kuma ga wannan bawan Allah ya daɗe a ƙasa bai aure ba. Ya bayan ne ana kirawo ko masu rushe tatin tatin ɗin da suke neman ƙaruwa.
Ya kiran wayar mu suke ta yi. Kiran yayi yawa.
No ansawa, babu gudu, babu ja da baya, a rushe tatin tatin.
Yanzu kuma gwanjo na za a yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana fara jin tausayin kaina. Wai mata aure za a nema mun.
Kai, kuma ga shi ga gemu ka kwashe shi.
Eh, wata ka san macen ba ta son mu namiji mai gemu. Farin jini a haka kuwa? Malahan Hafizu Official, ya kake gani? Wannan matso kyau na. To Allah ya siyar. Wallahi Allah ya siyar, ga yadda an sa na kasuwa.
Eh, to yanzu bara mu kammala rushe tafiyar tatin tatin. Saboda tatin tatin, magana gaskiya, akwai matsaloli a tattare da ina zuwa.
Shikenan.
Ha?
Wallahi mun sa layin a Dabait. Mun sa a kwalfo word. Ko mutum ya kira ba zai samu ba. Sai mun gama wannan program din dan yana da muhimmanci a gurin mu. Ga Aisha Abdullahi ta ce a'a, ni ma ina so.
A to yi kenan, kai kasuwa wannan.
Allah zargi. Ai yanzu ni ne kai mun ina son ka.
Kai mun ba market ka gani a gefe.
Allah sarki.
Kai kasuwa wallahi.
Wallahi da kaza ina da kyau.
Son short. Kuma ga ka short.
Allah.
Allah wallahi.
Wallahi tallahi. Ashe ina da kyau ne.
Allah ya dai ta nan lon ne kai.
To nan gun ko? Ni ke da na farka da bacci. Duk zafiyar duniya na farka da bacci daga kuma tun nan na yanka gaba ɗaya dai ka wallahi daga nan jawo su ake yi.
Stati za ka rinka shafa mai.
Sitati ko?
Sai ka ɗaure shi guri ɗaya.
To. Aisha. A Aisha, ni ma ina son ki, na kuma gode sosai da ƙauna da kika nuna min.
To ina ga kai free za mu fara ba da kai, ba da lamba ka kawai.
Allah ya kiyaye.
Wallahi free za.
Wallahi tallahi in dai za a ba da ni sai an ba da wani abu. Ai tukuci ai halaka ne.
To.
Ga wani ma ya ce Allah sarki, ai ba kai munin da zaka ki auruwa ba. Wadan Allah da Hafiz ina da kyau.
Tsohuwa mai 2000, Allah ya sa. A'a, ka Allah ya sai.
Wallahi wata ƙungiya ta kama ni. Ka gani da gaba ɗaya dai wani tsuru tsuru. Aisha.
To abun mamaki, abun mamaki Aisha.
mu karanta abin da kika faɗa ko Ye?
Daga fara haka ya kai kasuwa ma.
Wallahi ko dai ina da hanci ne.
Kura uban. Sai ka face majina matsala.
Allah mala.
Buhu guda. Kai.
Aisha kake dai mun dame ki. Aisha kake dai mun. Aisha Abdul.
Amma matsalarsa ɗaya ne. Tun da aka faɗa kuma a faɗi matsalarsa. Ni na san abokina matsala ɗaya ce yake tattare da ita. Wani ƙurji ne ya fito mai a nan ɗin shi cikinsa. Wani ƙaton ƙurji. Ruwa kuma yake. Za ki nemi kofi. Kofin matsa ruwa.
A kaga Farida ma ta ce, Farida Hotoro ta ce salam, yaya kake my love? A'a.
A'a, a'a.
Gaskiya ina da farin jini.
Ina ga to gaskiya lambar Kano to a siyar da ita ko kuma a ba da ita free.
Eh to ni abu ɗaya ne Aisha ce ta burge ni. Ta ce yaya Hafiz dan Allah ka daina kushe mana hobi na. Sai na ji kawai gwara ba a ba da lambar waya free. Ba komai, na sauke farashi na.
To a ba zai yiwu ba, ai ba za mu taɓa haɗuwa sai ta biya 10,000, 20,000 ma, sannan za a samu lambar mu ga hubbin na gaske ne.
Ka ji abin da Aisha ta ce? Ta ce ni kam dai na ji na gani.
To sai ki biya kuɗin tukwici na data.
Farida Hotoro ta ce
Wai tsaya, za ta biya kuɗin tukwici na data ₦10,000 sannan a ba da lambar ka. Tun daga wataƙila ma ina ga ina waccan wace ce Hotoron nan?
Farida Hotoro.
Farida Hotoro.
Ta ce ita tana nan daga nan Saudiya ne.
Ah, to kaga can zaka koma wankin mota ne Allah.
Wankin me? Hannu na ciwo yake yi. Ciwo yake yi, ba zan iya wankin mota ba.
Wallahi wankin mota zaka samu.
Wa a Saudiya ko ana yin leburanci?
Wallahi aikin gini ya rai.
Allah. Gaskiya Hafiz za ka yi kyau a Saudiya, to ka koma wancan tunda kaga kai lebura ne.
To kai Kai, kai, kafin mu je da nisa, maganar tatin tatin ɗin nan mun ruguza ta.
To, Babu gudu, ja da
Babu gudu, babu ja da baya. Babu da wanda ya ƙara zuwa ya ce mana tatin tatin.
Ba ma yi.
Da wanda ya kafa tatin tatin. Da wanda yake kare tatin tatin din.
Ko ba haka ba?
La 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 la. Farida Hotoro ta ce habibi na, ina son ki ne ma, wallahi ina son ki. Ai kuma ba na so in yi wa Aisha kishiya. Amma ban sani ba dai, wacce ta riga kira na a waya ita ce tawa. Mu kin san mu Farida yan wasan Hausa ne daga nan Najeriya. Ke kuma kin ce kina Saudi, to kuɗin jirgi zaki biya mu in tafi? Ai ban sani ba ne kan je, kin san Aisha tana da kishi. Ba na san Aisha ta ce ta nuna
Wani namiji ne da ya kyawa ruwa muka sa shi a media kuma ya samu mata har yanzu. Wallahi ya yi kasuwa.
Kaga fa na yi kasuwa. Amma wai ya ce wai na ki auruwa.
Wallahi.
Farida ta ce mun ita dai ta ji ta
Kallon kai nake kallo ba masu ba wallahi. Ko me ta gani?
Farida ta ce ita ba ruwanta da wani kishiya. Wai a ciki fa kaga ina da amarya, ina da uwar gida. Ban san wace ce amarya ba, Aisha ce ko Farida ce, oho. Ko wace dai ta ce gashi nan hubbi hubbi. Abdullahi Sawa.
To. Ga Ibrahim Tommy.
Allah ya kawo kasuwa.
Salam da ke da kalla. Zaurawa babu wata a ƙasa ne. To sai gobe za a yi na zaurawa.
Gaskiya ne. Ni dai saurayi ne.
Da 'yan mata.
Saurayi ne.
To da haka muke cewa to ba za mu faɗi lamba.
To.
Anya kuwa za mu faɗi lambar nan kuwa?
Aisha ta kama ido, ta kasa kunne tana jiran lambar wayata. Kuma Farida ma haka. To Aisha, bari mu ji daga bakin Aisha. Aisha, ba da lambar wayata. Ko ya kika gani?
Data ta ta ƙare fa, ina ga sof na 50 te ta sauka.
Fari'an Aisha?
Eh.
A Aisha ai tafi wannan, tafi ƙarfin wannan.
Wallahi ina ga yanzu ma ana sauka in ta yi ma flashin sai ka.
Aisha ai mai babban suna ce tare da ita da Farida. Hotoro. To mun taɓa yin aikin wani fim a Hotoron nan ko?
Me ta ce?
Me ta ce?
Ai ta sauka ba ta kai.
To shikenan.
Data ta
Bari in ba da lambar waya. 090.
Kai ɗaya. Ai ta sauka, ba mu ga dawowar ta ba. Ni ce wani gida.
Ayya Allah sarki Farida. Sauri haka? Ta ji kunya kuma wallahi, ta ce ta yi haka, ta ce ni ce uwar gida. Na yadda Farida, kuma na gode sosai. Ga lambar waya na.
Ɗaya tukunna.
To.
Wannan dandali kenan.
A to ai ga ta nan ta dawo, ta dawo, ta dawo.
Ta Ba ta san me muka faɗa a baya ba wallahi.
Aisha ta, Aisha ta dawo. To bai ta mata. Aisha.
Ta yi sab na naira 50 ya ƙare.
Ai kin fi ƙarfin wannan ko Aisha? A to kawai sauraron take, tana kallo da tana kallo dan sharfaɗe ɗan saurayin da aka yi mata.
To Ɗaya ka ji, gaskiya yanzu za mu fara tallata mazan su ba, tunda na ga wanda ma gaba ɗaya bai da kyau ma ya shiga, to ina kuma ga masu kyawun da suke neman ma matan? Tunda har yau muka tallata namiji, ga mata nan biyu.
Ga Farida ta ce ni ma nan jiran lambar nake.
Tsaya mana.
Allah sarki Farida. Gaskiya da ban yi ne ba da lamba ta ba, amma ko dan saboda Aisha da Farida zan ba da lamba. A'a, ina tare da kai ai. Aisha ta ce ina tare da kai.
To tunda har wannan mummunan ya tashi, za mu rinka samo masu kama da Larabawa da kuma Mutanenmu da 'yan Kanawa da 'yan gari-gari, ga su nan za a ke sakawa.
Dan ƙara gyaggyarawa.
Kuma kaga su ma in suka shiga za mu yi alfahari da su. Ina hau wannan mummunan ya shiga.
Na yi mamaki da na ga ina da farin jini.
Ɗaya ina ga ko dan ba a ganka da kyau sosai ba ne.
Na yi mamakin farin jini na yawwa.
Matso kyan.
Murmushi.
Wallahi yanzu sun gane caka musu za a yi. Amma da ya ɓuya a bayana gaba ɗaya haka yake, a rabi yake gani. Amma yanzu ga yi dai.
Wai haka? Wai da gaske cika Aisha.
Tsaya.
To.
Ka san ta yadda ake gane kyan namiji? Sai ya yi yaƙu ne uwa zai yi kuka. Yi uwa za ka yi kuka. A baka matsu ba ne. Bara. Eh, daga kan. San namiji zai kuka na yake gane bai da kyau.
Aisha, kaga bari mu gani. Aisha ta ce ni dai sweet mai kyau ne, ina son sa.
Ko ta daɗe bata shiga ba ne ba ita ma, ka san duk wanda ya daɗe.
A'a.
Babu maganar zaɓi a gurin.
Duk mace mai suna Aisha, ka san dole sai ka tarar da kyau. Kuma kyakkyawa ce. Farida ma na yarda da ita. Ai a cikin zaɓaɓɓun 'yan mata na duniya gaba ɗaya.
Ikon Allah, eh.
In ka zaɓi Farida, ka zaɓi Aisha, wannan sunayen ai masu kyau ne.
Ka san an ce a gaban menene? A gaban menene ake cewa sun ba kwarjini? To shikenan.
Bara mu ba da lamba mu tashi mu tafi.
To.
Lambar wayar ita ce
090 66 66.
Dakataka.
Wani dan uwana na gani dan Kwankwasiya. Wannan alayen mun koma ADP.
I must have it.
A wallahi da wani
090 66 66 0022, 090 66 66 0022. Typing imus typing, bara mu rubuta muku.
Shi da ana cewa wai ADP na yanzu taken mu mun daɗe da faɗuwa. Ƙungiya ce kawai. Allah ya zamani wai da shi kenan yanzu da ni babban fashe da mutanen Sardauna shi kenan muna ji muna gani wani wannan ya fi ƙarfin ma nan gare mu.
Ga lambar wannan da ya shiga kenan. Wannan mummunan da ya tashi daga wannan page.
Ni dai ina mamaki.
Kuma ya samu guda biyu, sai ka je ka yi alƙalanci ka zaɓi dargwajejiya Eh, ɗayar ta kuma sai mu ɗora ta a media.
a ciki. To Aisha, bari mu gani. Aisha har ta kira ni. Wallahi Aisha ta riga kira. Ke ce uwar gida na yadda.
Flashin aka ma ka kirawo ba ta da kati.
Ai yanzu ba a Najeriya.
Ai ta fi ƙarfin flashin.
A Najeriya ne.
Aisha.
A kusa kusa dai ba za a sake wata jam'iyya.
Ai kyakkyawan mace ce.
To da haka muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tafiya ta tatin tatin, sannan kuma muna fatan kai za mu yi abin da ya haɗo mu ya kawo mu muka hargitsa muka fusata. Wannan tatin tatin babu maganar ta ba, kar a sake mana maganar ta, ana neman zaman lafiya.
Farida ta ce lamba ta ta haɗu kamar kai. Wai lambar ta haɗu kamar kai. Kamar ni kenan ko? Ko kamar kai, kai wanda ai bai haɗu ba. Kamar dai ni.
Da ni ne gwanjan kaina ko za ka ga matan da zan tara.
To kai
Rana ta yau ba yau ba sai sati mai zuwa.
To kowa a ranar iwanka ya saka kayan sallarsa.
Zan yi gwanjo. Eh, zan yi gwanjo. Ni ne zan yi.
Kowa ya sa kayan sallarsa ranar. Eh.
Ra da haka zan yi matso kyau.
Ni kuma haka zan yi.
Haka zan
Kuma sun shiga tare. A su ba ƙungiyar suke ba.
Ka ji tana ce zan kira an jima ya hari. Sauran me kake yi?
Da Shekarau.
A'a, to ai yanzu mun sha shayi ne za mu Ofis za mu koma.
Saurin me kake yi?
Ofis za mu koma.
Eh, ta ce saurin me kake yi, za ta kirawo. Irin kiranta special.
Ta kasa kira ba kati a wayar ta
Ina ai tana ita in tana kallo na ba za ta iya kira na a waya ba.
Allah.
Sai bayan an jima an yi closing din wannan hira.
Ta kira ka, ta kira ka yanzu ina nan ina jira.
Sai an gama wannan hira za ta kira.
A'a, Ina jira ta kira ka gani.
To Aisha, ai kin ga number ko? Special number ce 090 66.
Wanda yake ba mamaki da wayar take amfani ko?
Eh, 090 66 66 0022.
A kori tatin tatin a sako mana.
Mun kore ta a yara abada.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai an jima ko kuma sai kun ƙara ganin motsinmu, musamman da muke gabatar muku da abubuwanmu. Muna fatan Allah ya kawo mana mafi cancanta a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Ma haɗa butar shayi Aisha, zan zo miki da butar shayi. Farida ma haka zan taho har Hotoro. Dama mun taɓa aikin wani fim a Hotoro. Ni da kai ko Habibu. Mun san Hotoro ai ko?
Wai ita ce kowa ce?
Ba nan gaban taro na ba ne ba Hotoro nan.
Waya ce ma?
Nan ne mana. Inda muka je muka yi aikin fim ɗin nan. To za mu zo mu kawo muku butar shayi. Da ke da Farida unguwar kuɗi ina jin.
To wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Libya